Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Sheikh Abduljabbar Kabara ya ƙalubalanci lauyoyin da ke kare shi a kotu. Fitaccen malamin addinin nan na Musuluncin nan a Kano, Sheikh Abduljabbar Nasiru Kabara ya nuna rashin gamsuwarsa kan yadda sabbin lauyoyi ke kare shi a kotu kan bayanan shaida da suka bayar kotu. Abduljabbar ya bayyana hakan ne yayin zaman kotu na yau Alhamis da ya gudanar a Babban Kotun Musulunci da ke Ƙofar Kudu a birnin Kano. Yayin zaman kotun ƙarƙashin Mai Shari'a Ibrahim Sarki Yola, alƙali ya fara ne da tambayar sabbin alƙalan Abduljabbar tuhume-tuhume da suka bincika ɗaukaka ƙara. Umar Muhammad da ke jagorantar tawagar sabbin lauyoyin ya ce sun sauka daga kan buƙatar ɗaukaka ƙara, amma suna nan a kan buƙatarsu rashin halaccin tawagar lauyoyin da gwamnati, da ɗaukar masu muƙamin SAN da kuma batun gabatar da sabon caji. Sai dai Farfesa Muhammad Lawan, lauya da ke gabatar da ƙara, ya ce kotu na iya bayar da hukunci kan batun halaccin tsayawarsu a gabanta. Bayan amincewa da hakan ya sa Mai Shari'a Ibrahim Sarki Yola ya buƙaci masu ƙara da su gabatar da shaidun da aka buƙace su. A yanzu dai kotu ta sake ɗage zama zuwa ranar 28 ga wannan watan na Oktoba da muke ciki domin sake wani zaman.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.